Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mari Babban Kifi wanda Mom Mihal ta wallafa. A washe gare kuwa ya shirya ya nufi gidansu, sai da ya soma shiga ɓangaren siya Kumba ya gaishe su kafin ya nufi sashen Abba. Bayan sun gaisa ya yi shiru, Abba ya dube shi ya ce, "Me yake damun ka? Na ga gaba ɗaya kara mai kayi duhu. Anya kuwa kana yin bacci ma? Kalli fa yanda idanunka suka dawo, sun yi ja kuma sun kankance. Me ke faruwa tsakaninka da matan naka, ko faɗa suke yi?" Shiru ya yi kansa a ƙasa, yana tunanin ya faɗa wa Abba ko kar ya faɗa masa. "Kai nake saurare," Abban ya katse masa tunanin da ya tafi. "A'a, ba sa faɗa Abba, ƙalau muke zaune da su." "To ya kuma na ganka kamar kana cikin damuwa? Ka faɗa min fa idan akwai wani abu. Tun yanzu mu yi wa tafkar hanci." "Babu komai Abba, ni ma babu abin da ke damuna." Duk inda Abba ya so ya ji wani abu amma ya ki faɗa masa komai. Dole ya rabu da shi. Suka faɗa wata hirar. A nan yake faɗa masa ya lallaɓa siya Kumbo su bari ƙarshen wata sai a mai da su gida. Amma da ƙyar suka amince, wai sun baro shanunsa a hannun mai kiwo, gwara su je su kula da abinsu. Ƙarshen watan zai tafi shi ma. Shi yasa ya ce su bari sai lokacin. Sun jima suna hira sai yamma sannan ya tafi. Antije ta ba da abincinsu na dare ya tafi da shi. Sanda ya koma gidan, a falo ya tarar da Afra ta ci kwalliya. Ga mamakinsa sai ya ga ta taso ta tare shi tana masa fara'a. Kular hannunsa take shirin karɓa, ya sakar mata babu musu. Gurin cin abinci ta kai ta ajiye. Tana dawowa falon ta yi turus ganin ya shige ɗakin Labiba. Sam ita ba haka ta so ba. So ta yi ta ɗauke masa hankali a nan falon. Zama ta yi a gurin tana danna wayarta. Ta kusa awa guda sai ga sun fito sun nufo gurin. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai. Jin yadda zuciyarta ke ta farfasa. Gaba ɗaya yarinyar ta koma kamar wata balarabiya. Gashi ko me ta saka kyau yake yi mata. Ita a yanzu ba ta da burin da ya wuce ta ga ta ɓata wannan fuskar mai kama da ta aljanu tsabar kyau. Tana ji tana gaida ita amma ta yi mata banza. Sai ma ture ka ga tsiyarta da ta kuma turowa gaban goshi. Babu wanda ya koma magana a cikin su, suka soma cin abinci. To yau ma dai bata canza zani ba. Kusan abin da ya faru jiya shine ya faru a yau. Wasa wasa fa abin tun yana ganin sa ƙarami har abu ya soma fan ƙarfin tunaninsa. Haka yayi kwana 7 ɗinsa a ɗakin babu kwanciyar hankali. Gashi babu wani farin ciki da ya samu daga gare ta. Sai dai hakan bai sanya ya ji daidai da ƙwarzanan san da yake mata ya ragu a ransa ba. Sai ma tausayinta da yake ji dan ya fahimci akwai wanda ya shiga tsakaninsu. Dan ita kanta ya lura tana cikin damuwa. Sai dai ga mamakinsa da Afra ta karɓi girkin kalau suka yi baccin su har da makara, dan ya dan samu gamsuwa gurin Afra amma ba duka ba. Dan abin da yake ji game da Labiba san baya jin sa a kanta. Duk yadda ya so kar wani abu ya shiga tsakaninsa da ita sai da ta yi nasara a kansa. Ita kuwa ko da ta ga take-takensa sai ta yi dukkan yanda ya yi har ya kasance da ita. Dan ba za ta bari wannan damar ta kuma kubuce mata ba. Dan a ranar da ta karɓi girkin, antin ta aiko mata da wasu magungunan da ta karɓo mata. Sannan ta kira ta ta yi mata bayani a kansu. Dan wani malamin tsibbin ta samu ta karɓo musu a wurinsa, wai su gwada su ma. Duk ta yi amfani da su kuma. Hakan ya sanya ta yi dukkan yanda za ta yi ya kasance da ita. Washe gari ko da ya farka ya ga ya makara, ba ƙaramin mamaki ya yi ba. Haka ya dinga biye wa Afra da ke taririta shi. San bai gwasale ta ba, tunda ta masa abin da yake so shi ma. Sai dai har yanzu tunanin da ya tsaya masa yadda take ƙoƙarin jan hankalinsa su kasance abu guda. Ga kuma yadda ta dinga ririta shi kamar ba sabon aure ba. Sai dinga tunano yadda Labiba ke nuna tsoronta a fili ko da iya hannunta ya riƙe. Haka dai ya watsar da tunanin. Ko da suka haɗa a dining table ɗin bata nuna wani abu ko a fuskar jin haushi ba. Duk da ta gane Afran na yi masa wani abin da gayya don ta ji haushi. Sai dai abin da Afra bai taɓa fahimta ba shine plate ɗin da take zuba masa abincin ko na karyawar canja masa Labiban ke yi da nata a cikin dabara. Kuma ko da shayi ne sai ta yi ƙoƙarin ya zube a ƙasa a zuba masa wani sabo a nan. Dan kafin su zo Afra ke shirya gurin cin abinci. Ita kuwa tana zuwa idan take haska mata maganin da ke cikin abincin. A saman abincin ma take ganin sa. Hakan yasa idan ta musanya masa take kwashe maganin ta zuba ɗaya hannunta sannan ta ci gefe ta bar sauran. Wata ran ma sai ta ce ta ƙoshi. Sam Afra ba taɓa fahimta ba, yayin da shi ma bai taɓa tambayar dalilin canja masa abincin da take yi ba. Haka ya gama kwana 7 ɗinsa a ɗakin Afra ya kuma dawowa ɗakin Labiba. Sai dai yanzu ma babu abin da ya canza. Duk da yanzu yana kwanciya akan gado amma ba ta bari ya taɓa ta. Kuma ya lura tana yawan shiga damuwa. Hakan ya sanya shi ya daina nuna mata tashi damuwar. Sam baya nuna mata wani abu a fuska. Haka.
Hakan ya sanya ta ɗan sake yanzu. Ita kuwa Afra yana barin ɗakin ta take ɗaurawa daga inda ta tsaya don ta koma komawa ruwa. Tun ranar da ta kira wannan saurayin ya rage mata zafi. Shikenan kullum ko bata neme shi ba shi zai neme ta. Sai idan yana ɗakin ta ne take sauke layin ma gaba ɗaya. Yau da yayi kwana 5 a ɗakin Labiba yayi niyyar tambayar babban abokinsa wato Dr. Yusuf dan abin ya ishe shi kuma ya fara kasa daurewa kamar da. Gashi kullum abin gaba gaba yake yi. Dan yanzu a fili ma yake gane ganen ana firgita shi sosai. Bai je asibiti ba don hutunsa bai kare ba. Sai cewa da yayi ya zo gidansa su yi maganar. Ko bayan zuwansa babu abin da ya ɓoye masa, ya sanar masa komai. Shiru yana nazari sai can tukunne ya ce tabbas akwai gagarumar matsala kuma kai ma kayi sake da baka sanar da wuri ba. Gaskiya akwai abin da nake tunani amma kafin nan ina so mu je can gida ka sanarwa da su Abba abin da ke faruwa, su za su fi gano me kenan har ma a magance matsalar. Kai ya kaɗa cike da gamsuwa dan yanzu shi mafita kawai yake nema, kasancewar a shirye yake. Sallama kawai yayi musu da cewar zai je gida sannan suka tafi. Gaba ɗaya falon saukar baki na Abban suka haɗu. Modibbo ne ya ce ya maimaita abin da Dr. Yusuf ɗin ya faɗa da bakinsa su ji. Babu musu kuwa ya maimaita musu, sai dai ya ɓoye abin da ke wakana tsakaninsa da ita kamar yadda ya ce ya ɓoye shi ma, dan yana ganin wannan sirrin su ne shi da ita. Shiru falon ya yi sai can Abban ya ɗago cike da damuwa ya ce ni da tuni na fahimci yaron nan na cikin damuwa tun farkon auren san da ya zo ya gaishe ni, amma duk yadda na so jin menene kin faɗa min yayi wai babu komai. Yanzu fi sabilillahi menene abin ɓoyewa a nan? Da ya faɗa tun wuri ai da tuni an wuce gurin ko. Ita kanta yarinyar tun zuwan da suka yi ya gaishe mu ba a nutsuwarta take ba, yanda ta zabge haka shi ma yake ta karewa a tsaye. Wannan ai shirme ne. Abban ya karasa cikin faɗa. Yanzu dai mai faruwa ta riga da ta faru, sai dai a guji gaba. Yanzu tufkar za a yi wa hanci a magance musu matsalar shine kawai abin da ya fi. Yakumba ta ce in ta kama ma su tashi daga gidan ai sai su tashi, amma wannan tashin hankali ina ya ga amfani? Ko da ba su bar gidan ba yana da kyau a yi musu sauka, don ina zaton ba a yi sauka ba bayan an kammala gidan, shiga kawai aka yi. Wannan ba sharrin kowa ba ne face shaidanu. Hakika aljanu ke tsorata ka a gidan, cewar Modibbo. Aljanu kuma? Ya tambaya a zabure yana fiddo idanu. Eh, tabbas aljanu ke tsorata ka, don wannan kaɗan ne daga cikin sharrin su, kuma kai ma kana sake da addu'a, ita kaɗai ke tsare mutum daga su. Da a ce tun sanda suka fara tsorata ka kana addu'a ko ka sanya karatun Alƙur'ani da ka samu sauƙi. Ita addu'a ai makamin mumini ce. Gaskiya kam ina sake da addu'a kuma ban taɓa kawo addu'ar ce za ta yi maganin halin da nake ciki ba, amma kuma abin da ke ɗaure min kai shine me yasa idan na bar ɗakin ta na koma na Afra bana ganin komai kuma lafiya nake kwanaki na na gama, amma da zarar na dawo ɗakin ta to ba ni da kwanciyar hankali. Yanzu dama duk wannan halin da na shiga sharrin aljanu ne kenan, dukkan abin da ake faɗa a kansu kuma nake gani haka ne. Ya ƙarasa cike da ƙullewar kai. Tabbas hakan zai tabbatar maka da sharrin su ne, sam da ita ɗin ne ba sa son ka zauna, kuma ai ka ce ana yawan maka gargaɗi ka rabu da ita wai tasu ce, to ko tantama ba na yi ita ma sun shafe ta, akwai aljanin da ke jikinta ko kuma ya aure ta ma, hakan ya sanya da ka aure ta aka yi maka barazana. Ai dama su sun fi shiga jikin mata su dinga wahalar da su. Akwai waɗanda za su ke bugar da mace lokaci zuwa lokaci sai ka ga mace ta fita hayyacinta, haka za ka ji ana faɗin tata da iska, inda ƙarshe sai an mata addu'o'i da rubutu ta sha kafin ta dawo hayyacinta. Akwai waɗanda ke shiga jikin mace ya hana ta aure, duk wanda ya fito zai kore shi, irin su ne sai ka ga sun jima ba su yi aure ba, ko da sun yi babu kwanciyar hankali, za su saka su yi ta fitowa ne kamar kai ɗin nan. Da wani ne ake masa barazanar nan da tuni ya rabu da ita, kuma idan ta auri wani shi ma hakan ne. Sannan akwai waɗanda ke shafar mace, su waɗannan ma sun fi yiwuwar magani dan ba sa zama a jikinsu ballantana a yi musu maganin. Irin su ne idan mace ta zo haihuwa sai su tashi su riƙe ɗan su hana shi fitowa, wani ma har sai sun sa ɗan ya mutu, sai ka ga mace tana ta shan wahala ta kasa haihuwa, shine zaka ji ana cewa mace na jijjiga. Da sauri ya ɗago sai kuma ya juya ya kalli Dr. Yusuf ya kaɗa masa kai alamar tabbatarwa. Jinjina kai kawai yake yi cike da gamsuwa dan yanzu ya yarda 100% tunda ya gani da idonsa. Sai lokacin ne abubuwan ke faɗo masa waɗanda ya sha gani a asibiti ko a hanya, amma idan an ce masa aljanu ne sai ya ƙaryata. Shiru ya yi, suna ta ci gaba da yi masa bayanin su da irin illolin da suke yi wa mutum. To kuma maganar mayu da ake cewa sun kama mutum su ma ba canfi ba ne? Ya kuma jefo musu tambayar. Mayu akwai su kam sosai, dan su ba a gane su ma a fuska tunda mutane ne kamar kai, sai idan sun kama mutum sannan ake ganewa. Muna tare da wasu ma yawancinsu a gurare, wasu kuma kambun baka ne da su, amma da yawansu ba sani ba. Wani ko yaba ka yayi ko ya yaba abunka sai kaga kana lalacewa ko abun yana lalacewa. Shi yasa ake son ko me idan zaka faɗa ka haɗa da tubarkalla ko kuma ka ce masha Allah. Tabbas mayu akwai su, dan har kurwa suna riƙe wa Mutum ya yi ta fama, wasu kuma sai dare ya tsala suke fitowa su yi ta yawo suna neman wanda za su cinye. Shi yasa ake son mutum yake addu'a idan zai kwanta bacci don neman tsari daga dukkan wani abin ƙi. Haka dai suka dinga yi masa bayani har ya fahimta, inda a ƙarshe Modibbo ya ce, yanzu akwai addu'o'in da zan baka ka dinga yi, insha Allahu zaka ga canji. Sannan akwai ruwan rubutu ma, shi kuma sai dai mu bari tunda mun kusa tafiya, sai mu je ka karɓo muku a can ku taho da shi kuke amfani da shi. Da yardar Allah duk wani sharrin abin ƙi Ubangiji zai tseratar da ku. Duk kai suka kaɗa cike da gamsuwa. A nan Modibbo ya bashi addu'o'i sosai. Su kansu duk sun amfana. Duk wannan zaman da aka yi babu anti. Ko da ya tambaya, abban ya ce ta je unguwa. A zahiri kuwa ta tafi kuma yau musu wani sharrin ne tunda waɗancan sun ƙi ci. Sun jima a nan kafin suka tafi. A hanya suka rabar Dr. Yusuf, shi kuma ya gida. To an ɗan samu sauƙi a kwana biyun nan da ya ƙarasa a ɗakin Labiba. Dan bai ga komai ba yana samun bacci. Sai dai baccin cike yake da mafarkai na shirme. Kuma ko da ya tashi baya kuma tuna me ya gani. Ta ɓangaren ta kuwa yanzu ma babu abin da ya shiga tsakaninsu. Ko da ya koma ɗakin Afra ma abin da ya kasance wancan karan yanzu ma haka. Aka ce wai zato zunubi, amma tabbas yanzu ya soma zargin da saka hannun Afra a zamansa da Labiba. Sai dai ya dage da addu'ar neman tsari da kuma fatan Ubangiji ya bayyana komai cikin lokaci. Ta ɓangaren Afra kuwa abubuwa duk ba su yi mata yadda take so ba, dan ita bata ga magungunan take amfani da su na yi ba. Bayan wancan ma a wancan girkin da ta karɓa antin ta kuma kawo mata wasu, ta ce wai sun fi waɗancan ƙarfi. Bayan su har da na abin da suka shirya wa Labiba, amma ita bata ga komai na kankama ba yanda ta yi zato. Shi kansa yanda ta so juya shi ta mallake kowa da komai na gidan abu ya faskara. Dan hakar da ta yi ta binne wasu layuka da aka bata zuwa ta yi ta ga an tone gurin an cire. Gaba ɗaya abin ya ɗaure mata kai. Hakan ya sanya ta ƙudiri wannan karan da kanta za ta je ta sama wa kanta mafita. Yau ta kama Litinin kuma Labiban za ta karɓi girki, kuma a yau ne siya Kumbo za su tafi. Gaba ɗaya da shirinsu suka fito a ɗakin. Cewa ya yi ta jira shayo wa Labiba magana. Yana shiga ya tarar da ita cikin shirinta ita ma. Ta yi masa kyau sosai. Gaida shi ta yi ya amsa, sannan suka jero suka fito zuwa falo. Ga mamakinsa sai ya ga Afra na sharɓar kuka da waya a kunne. Lafiya? Ya tambaya a ruɗe. Yanzu nan aka kira ni, jikin babana ya kuma matsawa, kuma ya ce lallai na zo ya ganni kafin ya cika. Wai yana ganin lokacinsa ne yayi. Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Subhanallah, dama ba shi da lafiya ne? Bari mu je to sai a tafi gaba ɗaya a dubo shi. Ai babu lokaci, bari kawai na wuce ni yanzu daga nan. Idan kun je sai ku sanarwa anti. Ta ƙarasa tana miƙewa ta fice da sauri. Ko kuma jiran mai zai ce bata yi ba. Tana fita ta faɗa motar ta. Suna fita harabar gidan ita kuma har ta fice. Shi ma motarsa ya shige ya fice. Ganin haraba ya soma kiransa. Suna isa gidan suka tarar duka an firfito har an gama loda kayansa a mota. Ko da ya faɗa musu maganar rashin lafiyar baban Afra, sai abban ya ce ai anti ma ta tafi tun ɗazu. Ta ce za ta biya wa Afran su wuce. Ba ɓata lokaci kuwa suka fito aka ɗauki hanya. A can kuwa antin ce ta fara isa inda za su haɗu kafin Afra ta iso. Motar ta hau suka ɗauki hanya. Da waye zai je wannan garin mai nisa da sunan wani rakiya? In ba kini bibi irin nasu ba, dan za su tafi sai an wani kai su, a saka direba mana ya kai su, cewar anti. Ke ma dai kin san abban nan ba zai bari a kai su ba, yanda yake ji da waɗannan tsofaffin ai ba magana. Ni ma haka ya dinga a zalzala ta na fito mu tafi, ni kuma na yi masa wannan ƙaryar da kika shirya min. Mu da muke da zuwa guri mai muhimmanci, ina mu ina wata rakiyar tsofaffi. Afra ta faɗa tana kallonta. Haka suka dinga kutsawa har suka isa. Shiru suka yi bayan gama korawa malamin tsibbin abin da ke faruwa. Dagowa yayi ya zuba musu idanu kafin ya ce, to kuwa ta yaya za a yi ku ga aiki na ci bayan idan an yi aikin lalata mana ake yi? Waye yake lalatawar? Suka faɗa har suna haɗa baki. Ai wannan yarinyar da kuke tare da ita, ita ke lalata muku dukkan shirin da kuka yi. Domin kuwa kar take kallon ku, har ni ɗin nan ma da nake muku aikin. Wai kana nufin wannan tsintacciyar yarinyar? To ta yaya take sanin sirrin mu bayan babu wanda ya sani? Ai ko kowa bai sani ba, ita dole ne ta sani, dan kuwa ba jinsin mu ɗaya da ita ba. Duk kuna zaune da ita ne ba tare da kun san wace ce ita ba. Dan kuwa har wanda ya kawo tan da ya san wace ce ba zai yi gigin ɗauko ta ba har ya yi gangancin aurenta. Kamar ya ba jinsin mu ɗaya ba, wace ce ita? Antin ta katse shi a gigice. Ita ɗin ba cikakkiyar mutum ba ce, aljanar ruwa ce. Me kace? Anti ta faɗa a tsorace tana miƙewa tsaye. Ita kuwa Afra mutuwar zaune ta yi, ta kasa koda kwakwaran motsi. Ji take yi kamar ba daidai kunnen take jiye mata ba. Da mugun ƙarfi antin ta girgiza ta tana faɗin, dan ubanki baki ji abin da yake faɗa ba ne? Wai da aljana muke tare kuma maiya ba mu sani ba. Sai lokacin hankalinta ya dawo jikinta, ita ma ta miƙe tsaye. Sai dai jikinta duka rawa yake yi. Da ƙyar ta iya furta, wai yanzu daman ba cikakkiyar mutum na haɗa miji da ita ba? Ta yaya aka yi ba mu taɓa sanin hakan ba sai yanzu? Mun shiga uku. Shikenan ta kasara ni ne kam, tunda ta haɗa shimfiɗa da shi ni ma kuma na haɗa.
Ta gama da mu wallahi. Ta ƙarasa faɗin tana ɗaura hannu a ka tare da zunduma ihu. Ki dalla ki rufa wa mutane baki. Ni kam gaskiya ina tantama akan wannan maganar, cewar anti tana kafe shi da idanu. Har wani tsuma yake yi ya ce, ko ku yarda ko kada ku yarda, ni dai na gama magana. Idan kina son tabbatarwa, ku koma gidan ku gwada watsa mata ruwa, za ku sha mamaki. Kana nufin muna zuba mata ruwa za ta koma aljana? Cewar anti. Tabbas idan kuka sheƙa mata ruwa za ta koma asalin halittarta. Ai na faɗa muku aljanar ruwa ce, kuma idan sun fito a ruwa shine suke komawa mutum, amma duk sanda ruwa ya taɓa su to ko a ina ne ma za su koma halittarsu ta rabi mutum rabi kifi. Na yarda, wallahi na yarda, domin abubuwan da ta dinga yi min babu ta yanda za a yi cikakken mutum ya yi su. Shikenan dukkan abin da muka yi ta sani, yanzu haka ma ta sanar musu. Shikenan asirin mu ya tonu, cewar Afra cike da tashin hankali. Ke, ba tsayawa za mu yi ba, muna ɓata lokaci a nan, za mu je gidan mu tabbatar. Ta faɗa tana fincikar hannunta. Ko sallama ba su tsaya yi masa ba suka fara zuba sauri. Da sauri suka faɗa mota, Afra ta tashe ta suka tafi. Da gudu ta fige ta ta fara zuba gudu. Ki tafi a hankali mana Afra, wallahi burina kawai mu isa gida. So nake na je na lallaɓa ta ta rufa mana asiri. Na san dukkan abin da nake aikatawa tana kallo na. Ni dai fata na bata faɗa masa ba. To wai ki bari a tabbatar da hakan mana. Kar fa ki je ki yi subutar baki ki faɗi komai da bakinki tun kafin a tabbatar. Ki bari abu komai a hankali. Kuma kin manta ba sa gida ma yanzu? Ai shine babban tashin hankali na. Kara tafiyar nan ta faɗa musu komai. Na tabbatar ta san inda muka taho. Yanzu ga wancan aikin da na saka aka yi min na ɓata mata fuska da jiki gaba ɗaya. Sam na manta na tambaye shi yadda abin zai kasance. Ina tsoron abin ya dawo kaina. Ta faɗa tana ɗaura kanta akan stiyarin motar ta fashe da kuka. Bayan ta saki stiyarin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afra, kashe mu zaki ko kin manta tuƙi kike yi ne? An ta faɗa da ƙarfi tana zaro ido. Sai lokacin ne ta ɗago da sauri. Sam ta manta inda take ma tsabar tashin hankali. Ƙoƙarin riko kan motar take yi, sai dai ina ta makaro. Dan motar ta riga da ta ƙwace mata. Take ta fara yawo akan titin kafin ta yi kwana ta gangara gefe. Hantsilawa ta soma yi cikin jejin tana tafiya ita kaɗai. Hannu suka ɗaura a ka suna zunduma ihu. Wata bishiya motar ta daka kafin ta hantsila can gefe. A can kuwa sanda suka isa garin, a gefe suka ajiye motocin inda suka saba ajiyewa dan ba za su shiga cikin rugar ba. Suna tafiya Abba ya dube shi ya ce, kaga ina ta cewa za mu je mu dubo matar Alhaji Bilyamin amma na sha'afa, amma idan mun koma sai mu je, dan gaskiya dole sai dai yau, dan gobe nake son tafiya. Eh, yau din shine nake da lokaci ni ma, dan gobe zan koma asibiti. Daman hutun wata ɗaya na yi niyyar yi. Hira suke yi sama-sama har suka kusa isa cikin rigar. Kwatsam kamar daga sama suka ga garin ya tarnike da wani irin hayaki mai kama da guguwa kafin wata irin iska ta fara kaɗawa da ƙarfi. Cikin sauri suka saka hannu suna kare fuskokinsu. Labiban ce ta soma waige-waige cike da fargaba don ta soma hango abin da ke shirin faruwa. Tun shigowarsu gurin ta soma gane hanyar. A hankali iskar ta soma raguwa. Buɗe idanunsu suka yi a kusan a tare. Ga mamakinsu ruwa ne kwance a inda suke tsaye. Hayaƙin sai ƙasa yake sauka yana komawa ruwa. A hankali ruwan ya soma dunkulewa guri ɗaya sai gashi ya koma siffar ƙaton kifi, amma ruwa ne ya yi zanen kifi. Wawa keken bakinsa ya hangame. Take suka fara ja da baya cike da al'ajabi. Ba su gama mamaki ba suka ga ya nufo Yayiril gadan-gadan zai haɗiye shi. Wani irin sufa Labiba ta yi ta sha gabansa, sannan ta saka hannu a bakin nasa da iya ƙarfinta ta ɓara shi. Take bakin ya fara fitar da jini. Datse mata hannu kifin ya yi da haƙoransa. Wani razanannen ihu ta saki na azaba. Take hannun ya fashe sai ga jini na zuba a ƙasa. Lokaci ɗaya ruwan ƙasan ya koma jini. Labiba suka ƙwalla da ƙarfi. Da sauri Dr. Ril ya nufi gurin don janye ta. Sai dai kifin ya sake ta ya kuma yowa kansa zai haɗiye shi. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi don ruwan mai siffar kifin so yake ya haɗiye shi ta ƙarfi. Tuni Yakumba ta soma kuka. Modibbo ne kawai mai ƙarfin addu'a. Shi kuwa Abba ya yi suman tsaye. Ko kwakwaran motsi ya kasa. Shi kuwa Ril ɗin ganin komai yake faruwa a mafarkin da ya saba. Ita kuwa fusgo shi ta yi suka hau faɗa. Faɗa suke yi sosai ita da ƙaton kifin. A hankali sai gashi ya juye ya koma asalin yadda yake. Ido suka fiddo dukkaninsu cike da mamaki. Sai dai basu gama mamakin ba, wani mamakin ya daskarar da su a tsaye. Sanda suka hango wani ruwan yana ta ambaliya yana matsowa gare su. Yana zuwa ya watsa a jikin Marius ɗin da ke tsaye. Baya ta yi ta faɗa cikin ruwan, take ya wanke ta tun daga kanta har jikinta. Tuni jikinta ya ɗauki rawa. Cikin abin da bai gaza minti 5 ba ta koma rabi mutum rabi kifi. Take a gurin Yakumbo ta yanke jiki ta faɗi. Shi ma Abba jiri ne ya kwashe shi ya yi baya ya kifa. Shi ma Modibbo daskarewa ya yi a gurin ya kasa ci gaba da addu'o'in da yake yi. Shi kuwa uban gayyar ido kawai ya zuba mata ya kasa ɗaukewa. Ƙirjinsa kawai bugawa yake yi ba bisa ƙa'ida ba.
Shi ma Aurora ɗin a kwance yake ya kasa motsi don addu'o'in da suka dinga yi masa ya sanya duka ƙarfinsa ƙarewa. Marius ɗin da ke zaune tana bin jikinta da kallo, ta ɗago ta zuba masa idanu ita ma. Hannu ta soma miƙa masa, fuskar ta sharkaf da hawaye. "Kar ka tafi ka bar ni da shi, zai ɗauke ni ya mayar da ni cikin ruwa, zai raba ni da kai, kai kaɗai nake so, da kai kaɗai nake son na zauna. Ba ni da niyyar cutar da kowa a cikin ku, ina matuƙar son ka." Shi kansa bai san sanda ya fara miƙa mata nasa hannun ba. Hawaye na zuba a idanuwansa, bai san ko na menene ba. "Ni ma ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba, zan zauna da ke a haka. Ba za su bar ni a cikin ku ba, dole za su raba mu. Ka amince na mayar da kai irin jinsi na, hakan ne kawai zai ba mu damar ci gaba da zama da juna." Ta faɗa har lokacin tana miƙa masa hannu. Bai san lokacin da ya fara miƙa mata hannu ba shi ma. "Ka amince na mai da kai irina?" "Na amince," ya faɗa yana durƙushewa a gabanta, kamar ma baya cikin hayyacinsa. Wani irin kakari ya soma yi da ƙarfi, take ta amayo wani dunkulallen abu ya faɗo hannunta bulushar, yana ta motsi, ya yi garai-garai. Miƙa masa ta yi, shi kuma ya miƙo hannun ya karɓa, sannan ya doshi bakinsa da shi. Shi da kansa bai san me yake yi ba a wannan lokacin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni.